Yan uwa, a yau da yarda Allah za mu nuna hanyar da mutum zai mai da WhatsApp ɗinsa dark background, ma'ana duka background ɗin ya kasance baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ni ne naku kamar yadda kuka sani, Hamza Salis, a wannan sabon bidiyon. Kafin mu fara bidiyon namu gadan-gadan, muna ƙara roƙa ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba da Allah su taimaka su danna wannan kalmar ta subscribe. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sababbin bidiyoyinmu za a ringa sanar da ku. Mun gode da bamu wannan ƙarfin gwiwar. Mu je mu fara bidiyon. WhatsApp application ne wanda yake bamu damar mu gaisa da 'yan uwanmu. Shi yasa mutane da yawa a duniya, sama da miliyoyi, suna amfani da wannan application ɗin. Amma ana samun matsala guda ɗaya. In dare yayi, WhatsApp ɗin nan za ga fuskar WhatsApp ɗin fariya ce. Ba yadda mutum zai iya maida ta, ya maida ta baka. Har yanzu kamfanin WhatsApp bai kawo wannan akan application ɗin ba. Amma a yau mun kawo muku wani application mai matuƙar amfani wanda zai baku damar ku canza wannan fuskar ta WhatsApp zuwa baka, ta yadda da daddare za ka yi chatting ɗinka hankalinka kwance, kuma idonka ba tare da ya samu matsala ba. Domin ku gane wa kanku wannan hanyar, ku biyo ni har cikin bidiyon. Wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Mubaraki TV tana ƙara tunatarwa da za ta gabatar da darasi online wanda ta yi wa take da YouTube for Creators na biyu. Ga waɗanda suke buƙata, za su iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin domin su samu damar shiga wannan darasin namu. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, a yau za mu bidiyo ne akan yadda mutum zai maida WhatsApp ɗinsa fuskar ta kasance baki, ko da mutum yana WhatsApp da daddare ba zai kasance yana cutar da idonsa ba. Abin da za ka yi mai sauƙi ne. Wani application ne za ka ɗauko shi a Play Store kamar yadda ake ɗauko kowane application. Ga sunan nan kuna gani, kuma sunan application ɗin Clone App. Bayan ka ɗauko shi a Play Store, za ka zo ka shige shi. Kamar yadda kuke gani, zaka zo ka zaɓi application ɗin, sai ka zo ka shige shi. Ni misali tsana ɗauke shi, kun gani shi, gashi nan, ga alaman sa nan kuna gani, sunan shi Clone App. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai ɗan yi searching, zai yi searching yanayin network ɗinka, yanayin saurin buɗewar da zai. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ma fuska kamar yadda kuke ganin ta haka. Sai ka zo ka zaɓi wani zaɓi wanda aka yi cewa color theme. Color theme kuna kallon sa, za ku ga WhatsApp ne, alamun zanen WhatsApp ne, amma WhatsApp ɗin da kaloli iri-iri. Ka gani, kamar yadda kuke gani, ga kore, ga blue, ga kaza ga kaza, ga shi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka zaɓe shi. Bayan ka danna shi, zai kawo ma fuska kamar haka. In kana so ka bambanta da abokananka da wasu 'yan uwanka ma, yawancin mutane WhatsApp ɗinsu duk haka yake, amma kai zaka iya mai da baki ko wannan kala ko wannan kala ko wannan kala ko wannan kala, duk dai kalar da kake so. Amma yanzu ka black, golden da dark da normal ɗin nan su ne waɗanda suka ce musu su ne kawai zaka iya amfani da su. Amma waɗannan sauran su duka, kamar yadda kuke gani, ga sunansu nan, su blue da dai sauransu, duk wannan wani abin za ka yi ka buɗe su. Amma mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Abin da ya kawo mu shine yadda mutum zai mai da WhatsApp ɗinsa ya kasance dark. Abu na gaba da zaka zo kai shine zaka zo ka danna wannan, tunda kai so kake kasance baki duka, sai ka zo ka danna shi wannan kashi kashi yadda kuke ganin shi, wannan wanda aka rubuta dark ɗin, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ga alama nan ya kawo mai a nan ƙasa. Kun ga alaman nan kawai, sai ka zo ka danna wannan dawowa baya. Bayan ka dawo baya, za ka zo nan ka duba ina WhatsApp yake. Za ka ga a nan babu WhatsApp. To in ba WhatsApp a wayar taka a nan gurin, zai ka zo nan ga gurin add app, gashi nan kuna ganin shi da ɗan alamar ɗan zanen haka ƙarawa, shi yana nufin ka ƙara wani application ɗin. Sai ka zo ka danna, sai ka zo ka zaɓi application ɗin naka ka ƙara. Amma yawanci ba haka wasu wayoyin za su yi ba. Kawai da ka ga ba gan shi a nan ba, sai ka zo ka ja haka. Ka gani, hannunka kawai za ka ja haka. Bayan ka ja har ga application ɗin na WhatsApp kamar yadda kuke gani, sai ka zo kawai ka danna application ɗin na WhatsApp. Bayan ka danna shi, zai yi searching, ya danganta da yanayin network ɗinka. Gashi nan yanzu yana ta searching, yana ta searching, yana ta searching. In ya gama searching, zai buɗe mana, ku ga gurin da zai kawo mu. Kun ga ga inda ya kawo mu, ya ce "Welcome to WhatsApp". Nan kowa ya san nan gurin, kowa ya san wannan guri ne wanda ake fara buɗe WhatsApp. Duk wanda zai shiga WhatsApp ko zai buɗe WhatsApp, zai sa sabuwar number sa ko zai yi wani abu, dole nan zai kawo mai.
To bayan ya kawo ka nan, kamar yadda ka saba, za ka zo ka ce agree and continue. Wannan mai alamar gashi nan, kamar yadda kowa yake, za a danna shi. Bayan ka danna shi, za ka rubuta lambar ka, za ka rubuta lambar ka. Sai na zo misali ne yanzu na rubuta lamba ta kamar yadda kuke gani, mu sa ta kamar haka, ga ta nan. Wannan namba kowa ya santa, duk wanda yake tambaya ko wani abu makamancin wannan, ta wannan nambar yake tambaya in dai bai tuntube mu ta Instagram ba. Sai kawai ka zo ka danna wannan next ɗin nan kamar yadda dai kowa yake buɗe WhatsApp. To gashi nan yana searching, yana searching. Kamar yadda muka faɗa, yanayin network ɗinka, yanayin saurin gamawar da zai. Sai kawai mu ce OK. Bayan mun yi haka, zai turo mana verification code. Yanzu za ku ga yanzu zai turo. In ya turo, sai mu sa, sai mu wuce. Gashi nan 630 da wannan, na gane abin da suka sa haka, 63, kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa, yana sawa zai buɗe ma. Kawai mu nan mu ce skip. Gashi nan kawai za mu ci gaba da sa information ɗin. Misali yanzu na ce next, mu sa duk abin da za mu rubuta. Misali mu sa haka kamar yadda kuke kallo, sai mu ce next, mu ce next. Kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗin nan yana searching, yana searching, yana searching, yana searching, yana searching. In ya gama searching ɗin, za ku ga WhatsApp ɗin ya zo kai tsaye. Ka ga WhatsApp ɗina ya zo kamar yadda kowane WhatsApp yake. Zan zo, gashi nan kuna kallo. Misali tsana nemo wata nambar, sai mu yi magana da ita. Misali ga wannan Abdallah, kamar yadda kuke gani. Yanzu kaga za ka yi WhatsApp ɗinka hankalinka kwance ba tare da ka cutar da idonka ba. Idonka ba zai samu matsala ba ko da za ka kai asuba kana chatting, ko da kuma gurin da kake babu haske, za ku yi magana da duk wanda kake so, kuma WhatsApp ɗinka zai kasance baki kamar yadda kuke gani. A sauƙaƙe ka mai da WhatsApp ɗinka baƙi ba tare da ka sha ko ta wahala. Yan uwa, daga ƙarshe kun ga hanyar da mutum zai mai da WhatsApp ɗinsa duka fuskar baka. Ga masu tambayoyi ko kuma suke son ƙarin bayanin akan wani abu wanda ya ciye musu duhu, za su iya tuntuɓar mu ta fejinan mu na Instagram, domin a nan ba mu da saƙonni da yawa, za mu samu damar lokacin da za mu maida muku sakonninku. Mun gode da gudunmawar da kuke bamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.